Tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles dai ta fara ɗaukar horon ne a yau a birnin Oyo na jihar Akwa Ibom da 'yan wasa 19 da suka haɗar da Kyaftin William Troost Ekong da Ola Aina da Semi Ajayi da Ademola Lookman da Oliseh Ndah da Taiwo Awoniyi da Fisayo Dele Bashiru da Wilfred Ndidi da Amas Obasogie da Victor Boniface da Stanley Nwabali da Alex Iwobi da Frank Onyeka, sai Moses Simon da Alhassan Yusuf da Benjamin Tanimu da Samuel Chukwueze da kuma Calvin Bassey. A nan kuma, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami Luis Suarez ya sanar da yin ritaya daga bugawa ƙasarsa ta Uruguay wasanni bayan shafe shekaru 17 yana wakiltar ta. Suarez, tsohon ɗan wasan gaba na Liverpool da Barcelona, ya zira ƙwallaye 69 a wasanni 142 da ya wakilci ƙasar ta Uruguay. Ɗan wasan mai shekaru 37 ya ɓarke da kuka a lokacin da ya sanar da cewa wasan da Uruguay za ta kara da ƙasar Paraguay na neman gurbin zuwa gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 a ranar Asabar shine zai zama wasan shi na ƙarshe da ƙasar. A wani labarin, mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun ce suna goyon bayan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Erik ten Hag duk da koma baya da ƙungiyar ke fuskanta a fara kakar wasanni ta bana. Ten Hag mai shekaru 54 ɗan ƙasar Netherlands dai na fuskantar ƙalubale da fara kakar wasanni ta shekarar 2024-2025 bayan da Liverpool ta lallasa United ɗin da ci 3-0 a ranar Lahadi a filin wasa na Old Trafford a wasan mako na uku na gasar cin kofin Premier ƙasar Ingila. Daga fagen tennis kuwa, ɗan wasan duniya na ɗaya ɗan ƙasar Italiya Jannik Sinner ya samu nasarar kaiwa ga wasan kusa da na ƙarshe a gasar US Open ta bana bayan da ya casa Tommy Paul na ƙasar Amurka da ci 7-6 da 7-3 da 7-6 sai 7-5 da kuma 6-1. Yanzu haka Sinner mai shekaru 23 zai fafata wasa na gaba da Daniil Medvedev na ƙasar Rasha bayan da shi Medvedev ɗin ya doke Nuno Borges na ƙasar Portugal da ci 6-1 da 6-1 da kuma 6-3. Muhammad Sani Uba, Freedom Radio.